أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضر لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah, gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, wadda ita ce halka ta biyu a karatun Bulugul Maram na al'imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Yau muna nawa ga wata ne? 21 ga watan Satumba 2020, daidai da nawa ga watan hijira yau? Muharram nawa gare shi yau? 3 ga watan Safar, shekara 1442 bayan hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Za mu tashi a cikin littafi na farko kuma a babi na farko, wato Kitabu Taharati kuma babul miyahi. Bismillah.
باب المياه. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في البحر: هو الطهور ماؤه الحل ميتته.
Huwa tahurun ma'uhu, tahurun ma'uhu ko?
نعم، الطهور ماؤه.
At-tahuru.
نعم.
Yawa, at-tahuru ma'uhu. Na'am. Wannan babi da za mu shiga, wanda shine babi na farko a cikin littafi na farko, ma'ana Kitabu Taharati. A ɗabi'ar malaman fiƙihu gaba ɗaya sukan fara littafin su da babu taharati, saboda shi daman faƙihi gaba ɗaya yana magana ne akan al'ahkamu taklifiyya ko kuma af'alul mukallaf, ayyukan da Allah ya ɗora wa bawa yayi ko kuma ayyukan da bawa yake yi. To a cikinsu akwai alhukumu shar'i a cikinsu. Kowane aiki da bawa zai yi akwai hukuncin da shari'a ta wannan aikin. Imma ya zama wannan aikin wajibi ne, imma ya zama mandubi ne, imma ya zama mubahi ne, imma ya zama makruhi ne, imma ya zama haramun ne. Babu wajen wannan, ba wajen wannan. To ayyukan bawa ga baki ɗaya babu abin da ya kai sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, fa iza wujida tamma qubilat wasairu amalihi wa iza wujida naqisa ruddat wasairu amalihi. Farko abin da za a bawa hisabi da shi in ya je lahira, hisabin na farko da za a mar shine cikin abin da ya shafi sallah. In ta yi cika shi kenan sai a anshe ta, anshe sauran ayyukan shi gaba ɗaya. In ta tawaya sai a maida, kuma maida duk sauran ayyukan shi. Wannan dai yana nuni zuwa ga falalan da girman sallah a cikin addini. Alqur'ani sai da ya rantsa ce wa innaha lakabiratun, ko ce illa al-khashi'in, ko da yake masu tsoron Allah ne suka san wannan girman nata ko. To ita sallan nan ba zai yiwu ba sai an ba da sharɗinta na farko shine ɗahara. Ɗahara wajibi ne a cikin sallah, ko in ce sharɗi ne a cikin sallah ko? Akwai bambanci tsakanin farilla da sharɗi ko? A cikin ibada an ce abu kaza farilla ne, dole ne a yi. Abu kaza sharɗi ne, dole ne a yi. Amma me bambancin su a wurin malaman usul fiqh? Abin da yake farilla shine abin da yana cikin wannan ibadar. Abin da yake sharɗi yana wajen wannan ibadar, shine bambancin su. In an ce karatun Fatiha farilla ne a sallah ba sharɗi ba, saboda yana cikin wannan ibadar, yana cikin sallar.
Amma alwala sharɗi ne a cikin sallah, ba farilla ba, saboda shi yana wajen sallar ko? To a taƙaice dai, a gurguje, to tunda sallah ita ce abu na wanda ya fi ƙarfi, ya fi girma a cikin sha'anin addinin musulunci, sai suke fara babi da ita. To baiwa ku sai an gama maka maganar sallah sai a ce to fa sai an yi tsarki. A'a, ya kamata a ce maka sai an fara da tsarki an gama da shi, dan sai ka gama shi ne zaka shigo sallah. To shi yasa suke farawa da shi. Kitabu taharati, wannan littafi wanda zai magana akan ɗahara da abubuwan da ta taro. To a ciki ɗahara ana yin ta ne a shari'ar musulunci da ɗayan abu guda biyu, ko ruwa wanda shine asali, ko kuma ƙasa wanda shine mamadin ruwa, ko? To so da haka, tunda haka ne, ashe a ɗaharar ma da me ake yi? Da ruwa shine asali na farko. To bari fara magana akan ruwa. Sai ce babul miyahi, babin da zai yi magana akan ruwaye, jam'i ne na alma'u. Amma a ka'idar larabci ya kamata mu tambaya menene alaƙar alma'u da almiyahu, ya zama almiyahu shine jam'in alma'u ne? Dalili, asalin sunan alma'u almauhu shine sunan almauhu, wato da mimun da wawun da ha'un, haƙuri ko? To tunda almauhu ne, jam'i sai zama almiyahu. Yawwa. To da ya ce almiyahu, shi ruwa jinsi ne, da ruwa da yawa da ruwa kaɗan da ruwa ake cewa, haka ne? To menene ma'anan jam'in da ya yi? Yana nufin zai magana, babin zai magana akan ruwa da yawa ne da ruwa kaɗan, ko kuwa a'a, yana magana ne akan ruwan ya karkasa, akwai tsarkakakke, akwai mai najasa, akwai ruwan teku, akwai ruwan rijiya, akwai ruwan tafki, akwai ruwan sama. Yana magana akan nau'o'in ruwan ne, ba akan yawan ruwan ba. Amma maganan yawan shi da kaɗan ɗin shi duk ɗaya ne, ba a yin jam'in shi da wannan. In kaji an yi jam'in ruwa, ana magana bi itibari anwa'ihi ne, ko ba bi itibari qillatihi wa kasratihi ba ne ba, ko? Wannan shine. Ya fara mana da hadisi na farko, wanda shine hadisin da aka ruwaita daga Sayyidina Abu Huraira. Ya ce akhrajahu al-arba, wato an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fil bahri huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Sai ce akhrajahu al-arba'a. A ta'arifin da muka yi na rana ta yau, da ya ce akhrajahu al-arba'a, daman na ce mu riƙe wannan da zan riƙa tambaya dan ya zama waɗannan mustalahat ɗin nashi mun san su, ko? Rawahu al-arba'a dawa dawa?
Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah.
Masha Allah. Su ne suwa? Suna da wani suna da ake ambata su da shi.
Ashabu sunan.
Ashabu sunan.
Idan an hada da Imam Ahmad sun zama ashabu sunan.
A'a, su huɗu ne ba ciki.
No.
Shi littafin shi ba sunan ba ne, musnad ne.
Musnad ma.
Eh, ba sunan ba ne. Su huɗu ne ashabu sunan. So wani lokaci zai ce rawahu ashabu sunan ko ya ce rawahu arba'a. Arba'a ɗin nan su ne kamar yadda kuka faɗa, Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawud ko da al-Imam At-Tirmidhi da al-Imam Da wa kuma?
Nasa'i.
Ibn Majah. To sai kuma wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa Tirmizi. Al-Imam Ibn Khuzaimah ya ce hadisin ingantacce ne. Al-Imam Tirmizi shi ma ya sahaha shi. Ma'ana mun san dai daman maratib na hadisi guda uku ne ko, sai dai kawai suna rarrabuwa. Akwai hadisi sahihi, yakan rarrabu ya zama sahihun li zatihi ko sahihun li ghairihi, ko? Akwai hadisi hasani, hasanun li zatihi ko hasanun li ghairihi. Akwai da'ifi, shi ko yayi anwa da yawa da yawa, saboda abin da yake tabbatar da ingancin hadisi ɗayan abu guda shida ne, ko? To idan aka samu tawaya a cikin abu ɗaya, shine adapt. In aka samu ragowa, dabt ɗin rawi bai kai na a ƙwalƙoluwa ba, to sai ce hadisin shi ya zama hasan. A nan ne kawai, amma duk sharuɗan sahih su ne sharuɗan hasan, banda a cikin dabt, a nan ne suke bambanta, ko? To idan ya kasa daga rutuba ta hasan, sai ya zama da'if. To shi ko da'if ɗin da yawa ne.
Tunda wani zai rasa, zai zama da'ifi ne saboda sanad, ittisalu sanad, idan ya samu inqida'i ya zama da'if. Wani zai samu raunin shi ne a cikin adalatin rawi, wani zai samu raunin shi ne a cikin dabtin rawi, wani zai samu raunin shi ne a cikin illa qadiha, ko wani zai samu raunin shi ne a cikin shizuzi, ko? So waɗannan su ne dai abubuwan da, to wannan hadisin kenan duka sharuɗan sahihi guda biyar ko ya haɗa su. Dan mai Baiƙuniya yana gaya mana sharuɗan sahih: awwalu sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashizza aw yu'al, ko yarwihi adlun dabitun an mislihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. To wannan hadisin sahihi ne. Hadisin daga Abu Hurairah aka samo shi, yarda Allah tabbata a gare shi. A qal ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fi ma'il bahari, ma'ana fil bahari, ai fi ma'il bahari, ko kuma a'a fil baharin kamar yadda suka rubuta. Wannan na ce fi ma'il bahari ne na faɗa, kuskure ne na yi. Fil bahari haka ya zo a hadisin ko. Abin da yasa ba za a ce fi ma'il bahari ba akan ruwan kaɗai zance Annabi alaihi salatu wassalam ya takaita ba ko, amma asali tambaya ne aka mai a hadisin. Imamu Ahmad har wanda ya tambayar ma a cikin sahabbai sai da ya ambata. Wani sahabi ne daga kabilar Banu Mudallaj ko, ana ce masa Abdullahi kamar da Imam Ahmad ya ambata, shine ya zo tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya tambaye shi sai ce, ya Rasulullah, mun kasance muna yin bulaguro a cikin teku, amma mukan ɗauki ruwa na guziri kaɗan. Mun sani dai wancan zamanin tafiya a teku ba ta da garanti irin ta yanzu, saboda iska ne ke kaɗa ruwa, yake kaɗa jirgi. So da haka za ka yi tunanin ka hau teku daga nan za ka je Katsina, kawai ya kamata iska daga Daura ya kaɗa ka kai yamma. Idan ya kaɗa ka kai kudu, sai ku je har wajen ɗan batta ma baka da control. So da ka sai ran da ya ga dama ya sake kaɗo ka, ƙila in ya zo nan sai ya wuce da kai har wajen mata mai, ba garanti, ba irin na yanzu ba ne ko. So da haka in an shiga ana ɗaukar lokaci ba a fita ba. To shi suka ce mukan ɗauki ruwan guziri kaɗan, idan muka ce za mu sha mu yi alwala zai ƙare. To ya za mu yi da alwallan? Me yasa suka ce in suka ce za su tashi su yi alwala amma kuma ga su a cikin ruwa? Me dalili?
Eh, abin tambaya ne wannan.
Hmm?
Ce abin tambaya ne wannan.
Ya kamata mu sani ko ai wannan abu ne ai adi, ya kamata kowa ya san shi ai. Eh, ba wanda ya san ɗabi'ar teku? Eh.
Akramakallahu, saboda shi bai gudu teku.
Na'am, shi ya sanya ba a iya ɗebo ruwan shi a sha ba.
Shi yasa baya bari a ɗebi ruwan shi ba sha ba.
Kwale-kwale ne fa, ba rufaffen jirgi ba ne.
Ruwan shi bai da daɗi.
Ruwan shi baya shawwa, barakallah, ruwan shi baya shawwa, ruwan shi baya shawwa, gishiri ne ai, baya shawwa sam, ruwan teku baya shawwa.
In dai teku ne haka.
Kwarai kuwa, teku ruwan shi baya shawwa, shine dalili. So da haka kana cikin teku kishin ruwa sai ta kashe ka in baka je da naka ba, shine dalili. Yawwa, to sun sani kuma yana wari har wa yau. Sun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu kamar yadda za mu iske a hadisin gaba a cikin wannan babin cewa ruwa tsarkakakke ne matuƙar ɗanɗanon shi ko warin shi ko kalar shi bata canja ba. An fahimta? To idan ko ya zamana haka kenan wannan ruwan teku yana wari, za su tambaya magana shawwa dai ba zai sha ba dama, wannan ba zai shawo ba, ba zai shawo ba. Shi yasa ma suke shiga da nasu. Sannan kuma yana da gishiri, kaga ɗanɗanon shi ya canza. Kenan abubuwan da suke salbin tsohuriyar ruwa nawa aka samu? An samu biyu cikin uku. Dole su tambaya. Shi ya sanya ya tambaya ce, ya Rasulullahi, kana ganin za mu yi alwala da ruwan teku? Magana sha ne daman babu, kenan ɗan namun da muka riƙa mu yi ta sha, kar mu riƙa alwala da shi. Sai Annabi ce, a lafiya lau, ai huwa tahuru ma'u. Anan mu kalli wani fiqhun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, wato kaiwar shi matuƙa alaihi salatu wasallam cikin magana da mutane. Kuma ya kamata malamai masu fatawa su riƙa koyon irin waɗannan ababen, saboda suna magana ne a madadin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cikin al'umma, matuƙar suna da ahliya, matuƙar suna da ahliya. Da aka tambaya, ya Rasulullah, a cikin shin kana ganin za mu iya yin alwala da ruwan teku? Da Allah idan ya ce na'am, amsa ba ta samu ba? Ta samu, ta samu. Amma da ya ce na'am, an fahimta? Malaman da za su biyo bayan malaman fiƙo da za su yi istinbadin hukunci za su yi ta maganganu.
Dalili, wannan ba nasi ba ne. Ya Rasulullah, kana ganin ga laruran da muke fuskanta da ita, za mu shiga teku, shin mun iya yin alwala da ruwan teku? Sai ce na'am. To malam fiqh za su ce to shikenan, eh na'am, za a iya yin alwala da ruwan teku inda zarura. An fahimta? Abinda za su ce kenan, za a yi inda zarura, amma in ba zarura ba za a yi ba, saboda wannan ruwan ya zama ya canza kalan shi, ya canza shaƙar shi. Shi ku annabi ya ce duk ruwan da ya canza shaƙa, sai a ɗauko wancan hadisin sai a ɗora akan wannan, sai a ce ba a yi sai da larura. An fahimta? Amma sai ce huwa tsahuru ma'uhu, ya yanke magana. A'a, dan me ba za a yi alwala da shi ba? Ai daman da wani irin ruwa ake alwala? Ruwa tsarkakakke ko? To na tekun ma tsarkakakke ne. An yanke. An fahimta? So da haka wannan ya fi kaiwa matuƙa cikin ba da amsa fiye da a ce na'am, eh za a iya yi. Ɗaya kenan. Sun tambaye shi maganar ruwa, amma amsa ta biyu ba su tambaye shi ba, me matsayin mushe na dabbar ruwa? To a nan alaihi salatu wassalam sai ga a'a, a cikin ruwa ma mai tambayin ya samu iskali ko? Ai dole a cikin mushe iskalin ya fi haka. Kai kila ma su ba su yi tambaya akan mushe ba saboda suna ganin haramun ne kawai da nassin Alkur'ani, hurrimat alaikumul maitatu, ko kawai duk mushe haram ne. So da haka wannan ya kamata a ƙara musu da ma bayanin abin da ba su tambaya ba, tun da yana da fa'ida. Menene? Ai ba wai ruwan cikin shi ba, mushen cikin shi ma tsarkakakke ne. Ce alhillu maitatu, halal ne ma mushen shi a ci, halal ne mushen shi a ci. To a nan yana daga abin da kenan malami mai fatwa ya kamata ya riƙa mayar da hankali idan an mai tambaya, sai ya auna tunanin masu tambaya. Bayan wannan, bayan shi ma akwai wani bayani mai muhimmanci wanda in ya dora za a amfana. Idan akwai sai ya ƙara da shi, koyi da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunda ya san mutumin da ya tambaya akan ruwa, to lallai rikicin shi akan mushe sai yafi yawa. To alhillu mai tatuhu, halal ne cin mushen shi, amma a nan maita abin da ya mutu a teku ko? Shin duk abin da ya mutu a teku ne halal? Eh, duk abin da ya mutu a teku ne halal? Ina nufin kowace dabba ta shiga teku ta mutu ta zama halal? Tunda teku ya kashe ta, shi da abin da nake tambaya. Alhamdulillah, sai halittar ruwa. Alhamdulillah. Duk dabbar da ba ta rayuwa a ruwa, tsautsayi ne ya kai ta ruwa ta mutu, ta zama mushe. Amma dabbar da take rayuwa a ruwa, to in ta mutu a ruwa halal. Har ma malamai suka ce ko da kuwa in ta fito tudu tana iya daɗewa tana kiyo a tudu sannan ta koma ruwa, wannan bai mata matsala ba akan kasancewar ta halali. Kawai inda dai malamai suka yi ta saɓani, mai hukuncin karar ruwa da alhanzir ɗin ruwa, shine inda suka yi saɓani. Wasu suka ɗauki kawai wannan alhillu mai ta tuhu, dukkan mushen ruwa, har karar ruwa, har alhanzir ɗin ruwa, babu wani hadisi da ya kaidin shi ko. So da haka su ma ba su yi kaidi ba, suka ce har shi. Wasu suka ce a'a, a ɗauki alhanzir na tudu da karen tudu, haramcin su a ɗabbaka shi akan alhanzir na ruwa, duk da cewa halal ne mushe ruwa banda alhanzir na ruwa, banda karen ruwa. Muhalli ne dai na saɓani. Da me alaƙar wannan babin ko wannan hadisin da wannan babin da ya kawo? Alaƙar shi da wannan akwai abu guda biyu. Abu na farko, akwai saɓani da aka samu tsakanin malamai magabata kafin zuwa Ibn Hajar akan hukuncin mushen teku da shi ruwan teku. Akwai wanda suka ce a wannan hadisin ba za a yi shi in dai da wani ruwan kara yi amfani da ruwan teku. Don me? Saboda a cikin hadisin sun ce hadisin da'ifi. Shine dalilin da yasa Ibn Hajar da ya kawo nan sai ce a'a, ba duk abin da ake faɗa akan da'ifancin hadisin da ya inganta ba, an samu wasu malamai sun inganta shi kamar Ibn Khuzaimata da Tirmizi. An fahimta? Wannan shine abu na biyu. Kuma alaƙar shi, tunda magana ne zai mana akan ruwa, sai fara da ruwan da yana da matsalar da a ƙa'ida ya kamata ta hana shi zama ruwan da za a yi tsarki da shi ko, wanda shine dalilin ma da yasa har sahabbai suka tambaya. Ashe in dai har sahabbai suna da buƙatar sanin wannan ilimin, ya kamata mu ma a mana bayani, dan ai annabi ne alaihi salatu wasallam za a tambaya. To already wasu sun wakilce mu sun tambaye shi kafin mu zo, ya kamata wannan ilimin a fara mana da shi. To shine dalili.
Wannan shine tarjaman a sharhin hadisi na farko, Allahu a'lam.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الماء طهور لا ينجسه شيء. أخرجه الثلاثة وصححه أحمد.
To, a hadisi na biyu a wannan littafi shine hadisin da aka same shi kamar yadda ya faɗa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un, akhrajahu as-salasa. Sai ya ce mi wa sahahu Ahmad. Akhrajahu as-salasa suwa kenan?
Abu Dawud.
Eh, Bukhari da Muslim aka kallah.
Abu Dawud, Nasa'i.
Na'am.
Tirmidhi.
Na'am, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmizi. Saboda koyaushe daman ya ce idan ya ce mana akhrajahu salasa, sai ya ce banda ukun farko aljeran da ya mana da ɗayan ƙarshe. Ma ada salasatal uwali wal akhira, ko ya ce su ne salasa ɗin. To su wane ne a salasatal uwali? A salasatul uwali su ne Imam Ahmad a yanda ya jero mana su ko, da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim. Al-akhir din shine Ibn Majah ko? Ibn Majah wanda shine aka ce a cikin rutuba na sunan nashi ya fi rauni saboda akwai da'ifai da yawa a cikin sunan din shi fiye da sunan na waɗannan guda uku. Shi yasa har wasu ma suna cire Ibn Majah daga cikin ashabu sunan, suna sanya Imam Malik da muwaddan shi ko muwaddan Imam Malik a cikin ashabu sunan ko kuma a cikin sittu salasa nake so in ce, sittu sihah, saboda shi Imam Malik nashi ba sunan ba ne ba ko. Ya zama ashabu sunan guda uku ne, sai sahihaini guda biyu, sai muwadda na Imam Malik, amma dai wannan kauli ne mai rauni. Wannan hadisin an same shi daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, wanda sunan shi Sa'ad bin Malik bin Sinan ko. Yana cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yana da wata khususiyya wadda yana alfahari da ita fiye da sahabbai. Idan ya fito wannan kirarin, ba wani sahabi da zai fito shi ma irin shi. Wannan maziyya ce, maziyya ce. Wato menene ba sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai fanshe shi da mahaifan shi guda biyu sai Sa'ad bin Abi Waqqas. A Uhudu yana cewa irmi ya Sa'ad fidaka abi wa ummi, ko ka jefa kibiyanka, ka jefa kibiyanka, ina fansaka da mahaifana guda biyu, sallallahu alaihi wasallam. Ba sahabin da ya samu wannan sai shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a ya ce Allahumma saddid ramiyatahu wa ajib da'awatahu, ko Allah ka sa duk abin da Sa'adu ya jefa kar ya taba jefa, kai ya taba yin halbin da bai samu abin da ya niyya ba, kuma Allah ka amshi duk abin da ya roke ka. Yana da mazaya da yawa cikin sahabbai. Allah ƙara masa yarda. Wannan hadisin shi ma yana da dalili. Dalilin shine akan ruwan wata rijiya ana ce mata Bi'ir Buda'a. Bi'ir Buda'a a Madina tana unguwar Banu Sa'ida, kusa da Sakifatu Bani Sa'ida. Yamma maso ko arewa maso yamma daga masallacin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu inda Bi'ir Buda'a yake, suna cewa akwai wani hotel da aka yi a nan yamma, arewa maso yamma da masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Ana ce hotel din Fundukul Harithiyya. To a gurin parking na motoci na gurin nan ne inda asalin Bi'ir Buda'a din yake. Wannan abin da na karanta ne, ban je na gani ba, amma abin da yasa na faɗi wannan nace ban je na gani ba shine na san wani zai tambaya tana nan ko ba ta nan ko. To ban je na gani ba dai, abin da na karanta ne wannan. So ban sani ba tana nan ko ba ta nan. Ranar da Allah ya kaddara aka je Madina za a bincika a gani, saboda ya kamata in Allah ya kaddara an je din, duk wanda Allah ya ba ikon zuwa irin waɗannan mazarat din ya kamata ya amfani da wannan damar to a cici. So da ashe akwai buƙatar a tara ilimoma da yawa a san Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam da Makkatul Mukarrama, yanda in an je kawai kar a ta zama a hotel ko a fidda da guziri wanda za a iya biyan mai taxi, kai ni guri kaza, kai ni guri kaza, kai ni guri kaza. Idan ka fita ka nemi masu taxi, su da kansu suna gaigaya maka wuraren da ake zuwa a ziyarta, amma ba lalle ba ne ba su iya wafara maka duk abin da kake son ka je ka samu. Wani abin ma shi mai tasin bai sani ba. Yawan bahasinka a cikin ilimi ne zai kwadaitar da kai zuwa guraren. Akwai wani channel na YouTube da na gani, ina ga Taiba Science ne kamar sunan shi, Taiba channel na YouTube ne. Suna ƙoƙarin yin bidiyo, sai ga an yi bidiyo kamar mai minti 40 ko ƙasa da haka ko sama da haka, kawai yana nunnuna wurare a Madina.
A mota za ka gani yana bi ce yana ana tafiya ana ce wannan shine titi kaza, sai a je guri a je ce wannan ita ce gona kaza ko ita ce rijiya kaza, ga tarihinta a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam da sauransu. So ko da mutum bai samu ya je ba, a wannan channel din zai iya amfana da abubuwa da yawa, duk da dai Larabci ne, ban san ko akwai na Turancin shi ba. Wannan Bi'ir Buda'a din, a dukkan ruwayoyi suna cewa ana jefa mushe da bola a cikin rijiyar, mushe na karnuka da bola da sauransu. To amma akwai al-Imam Al-Fairuz Abadi sai ce a'a, ya zaka sawwara wa ranka sahabi kare zai mutu ya ɗauko ya saka a rijiyar da ya san ana ɗiba ana yin ibada, ya ɗauko bola ya zuba a rijiyar da ake yin ibada? Sai ce ba zai yi wannan tunanin ba, dole mu san menene ma'ana ana jefa mushe da bola. Sai ce abin da ya faru, kusa da rijiyar ana kai akwai bola a gurin, duk kayan shara a je a zuba, duk wani dabba da ta mutu a zuba, kuma kusa da rijiyar. So da haka wani abin idan ya riɓe iska yana ɗauka yana watsawa, shine ma'anan a tulqa fi haluhumul kilabi wa alhaid wa da sauransu wa uzratin nas ko. Wannan shine kawai abin da wannan bayanin nashi ni ya gamsar da ni matuƙa. Ya fi a ce mutane ne suke ɗauka don kansu suna sakawa. Akwai bola a kusa, saboda haka in an yi iska ko guguwa, tunda ba wani dogon baki aka yi mata ba, an yi gini an ɗaga wannan ɗin, so duk abin da ya zo zai iya faɗawa, duk abin da iska kwasa zai zuba, in ma aka yi ruwa, so duk wannan bolan za ta iya kwarara ciki. Wannan sai ya fi nutsarwa da a ce kawai mutane ne suke ɗauka suna zubawa. Wannan hadisin, Annabi alaihi salatu wassalam wata rana ya zo Saƙifatu Bani Sa'ida. Akwai ruwayoyi da yawa mabambanta a kai. Akwai wanda suka ce ya zo tare da sahabban shi, sai ce ma wani ya kawo masa ruwa ya sha, sai ya je ya ɗebo daga wannan ruwa ɗin sai ya sha. Aka jima ce ya ƙaro masa, sai aka ƙaro masa, sai sha, ce ya na ji ruwan na farko ya fi na ƙarshen nan daɗi. Sai ce ai ku dukka daga rijiya ɗaya aka kawo maka ya rasu, shine daga Bi'ir Buda'a. So akwai ni ruwan da suka ce wata rana alaihi salatu wassalam ya je ya sa an ɗebo masa ruwa a cikin yana alwala, sai wani ya zo ce ya Rasulullahi, ya kake yin alwala daga ruwan wannan rijiyar bayan mushe da bola komai fadawa yake? In mun ɗauke shi a fassarar wancan malamin dan tafi gamsarwa, komai fadawa yake na mushe, na karnuka da bola da ƙazanta na mutane. Sai ce ai alma'u innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un. Ai shi ruwa da kake ganin shi ai tsarkakake ne, ba abin da yake maida shi mai najasa, ba abin da yake najasar da ruwa. Haka ya faɗa. To a nan ban san ko lokaci ya taho ba, lokaci ya taho, ban san ko zai bani lokacin zai bani dama in yi wannan bayanin ba. Yana da alaka da fahimtar shi mai littafin da kuma wato ɗan haskawa kaɗan ilƙa'id ɗau akan mutanen da suke ɗaukan hadisan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kawai suna karantawa haka nan, abin da su gani kawai sai su tambari aka ce ai hadisi ma, so da haka maganan Imamu wani ta zama kuɗi. Sai a ce waɗannan a'imma ɗin da suka yi ijtihadi suka gano ilimi, ilimin da ake cewa fiqhu, dan ilimi baya zama fiqhu sai idan ƙoƙari aka yi aka gano, ba a fili yake ba. Idan ilimi ƙarara ne a fili yake daruri ne, wannan ba a ce masa fiqhu. Fiqhu fahimta ne. Dan an ce maka ɗaya in aka hada da ɗaya nawa ne, dan ka gano baka yi fiqhu ba, to na ai ne to. Amma wani abu da yake a lungu sai ka yi wasa da hankalinka sannan ka gano. Sai in ce maka 8 a tara da 20 a ɗebe da 80 a yi so 13 a raba da 4 nawa ne? Aiki ne, sai ka yi aiki. To wannan kasaf ɗin aikin da kai ya zamana ka yi ƙoƙari ta dalilin aikinka ka gano wannan ya zama fiƙihu. Dan akwai wanda in ka bashi takardan zai iya gama ne mai maka bai gano ba.
Bai gano ba.
In kuma ya yi da aure ma ya gano, kana dibawa sai ka ce wannan ya faɗi, sai ka soke. Amma da Allah yanzu akwai wani mutum da zaka ce mai ɗaya a tara da ɗaya ce maka tara?
Sai dai
Ba zai yiwu ba, ko ba buƙatan sai ya tsaya yayi wasa da hankalin shi ko yayi wani aiki ko. So malaman nan ilimin su fiqhu ake cewa, aiki suka yi suka gano shi. Wannan hadisin muna nan gaba, ai mun dai ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ruwa innal ma'a tahurun Ya ƙara da la yunajjisuhu shay'un. Ruwa kawai tsarkakakke ne, ba abin da yake mai da shi najasa, ko ma me ya zuba. Haka hadisin ya faɗa yi. A gaba za mu isko hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza walagal kalbu fi ina'i ahadikum fa aghsiluhu ko sab'atan ulahunna biturab, ko da hanyoyin ruwayoyin shi da ya zo. Idan akwai hadisin da ya ce ma azbar da ruwan, idan kare ya sa harshen shi a cikin ruwan, a cikin mazubin ɗayanku ya walwala, ya daddangwala ɗin wannan, sai ce ku zubar da ruwan kuma ku wanke mazubin har sau bakwai. Me yasa za a zo da ruwan a ƙin amfani da shi? Don me?
Saboda ya ɓaci.
Ya ɓaci da menene dalilin ɓacin?
Kare ɓata shi.
Ya zama najasa ko? To ya za ka haɗa wannan hadisin kuma da annabi ya ce maka innal ma'a tahur la yunajjisuhu shay'un, kuma annabi ne ya faɗi wancan, annabi ne ya faɗi wannan?
Daidai ne.
Kaga a nan sai a ga kamar an ci karo. In dai wancan hadisin zaka ɗauka shi ka ɗabbaka, to zaka aje wannan. In zaka ɗau wannan, zaka aje wancan. Taya? Aiki ne, ilimi ne yanzu a gaban ka zai warware maka wannan. Za mu ci gaba da kuma wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan ruwa ya kai kullatai lam ya hamil khabas, ko in ya kai tulu 2 to baya ɗaukar najasa. A cikin babin nan fa duka za mu iske hadisin. Za kuma iske wani hadisi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa izastayqaza ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilaha fil ina, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, ko idan ɗayan ku ya falka daga barci, kar ya sa hannun shi a cikin mazubin ruwan shi na alwala sai ya wanke. Me yasa zai wanke?
In kai ba ta shi.
Dan kai bata shi. Kuma amma ga hadisi can ya ce mana ruwa kawai ba abin da yake bata shi. An fahimci wannan? Za kuma zo mu iske hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a kar ɗayanku yayi bawali a cikin ruwa kuma ya ɗau wannan ruwan yayi alwala, ko kuma ya shiga wannan ruwan yayi alwala, ko da ruwayoyin shi guda biyu. A cikin Bukhari ya ce fihi, a cikin Muslim ya ce minhu. Dan in an ɗauke shi a ruwan Bukhari da ya ce summa yaghsil fihi, ko yayi wanka a cikin shi, yana nufin ya shiga kenan. Muslim ya ce summa yaghsil minhu, ko wato kaman ya ɗiba kenan ya koma gefe wanka. In dai ka shiga kayi wanka, kayi fitsari a ciki ruwan da baya gudu, kar ai wannan ko. Sannan kuma da wanda yake cewa kar ɗayan ku yana da janaba in zai wanka ya shiga ruwan da yake baya gudu. Za mu iska hadisin a gaba. Me yasa annabi ce kar kai bawali a cikin ruwan sannan kai alwala da shi, matuƙar ruwa a tsaye yake baya gujewa?
Da aka ɓata shi.
Ya riga ya ɓaci ko? To kuma amma can ga hadisi ya ce innal ma'a tahur la yunajjisuhu shay, ko? To sannan za mu iske hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam na balaraban ƙauye, duka a cikin wannan babu. Ya zo a masallaci ya yi fitsari, ko sahabbai sun taso za su hana shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku ƙyale shi. Da ya gama sai ce ku je ku ɗebo gugar ruwa ku zo ku zuba. Aka ɗauko ruwa cike da guga aka zo aka zuba. Sai ce shikenan. Idan ka kula a nan da Allah, ruwa guga ɗaya in aka zuba fitsarin mutum, mu kula, ruwa guga ɗaya. A can an ce ruwa ma mai gudu, ruwa mai gudu, a ruwa tari guda in dai baya gudu, tafki tsayayyen ruwa, kar ka shiga kai bawali a cikin shi kuma kai ibada. Wato yin bawali a cikin shi yayi me?
Ya ɓata shi.
Amma kuma sai gashi yanzu bawalin mutum guda gogar ruwa ɗaya ya tsarkake shi. A lura da kyau a gane fiƙihun da ke cikin nan gudurin. Idan har fitsarin mutum ɗaya zai iya mai da ruwan tafki ba za a ibada da shi ba, ya kake zaton kuma ruwa guga ɗaya zai iya mai da gurin da mutum ɗaya fitsari tsarkakakke? Duk gurin gaba ɗaya tsarkaka da ruwa guga ɗaya. Ashe wannan hadisin yana ƙarfafa wancan hadisin innal ma'a tahur la yunajjisuhu shay. An fahimta? To wannan abin shine abin da malamai magabata suka yi aiki a kai, waɗanda kuma na yanzu suka zo suke rena wannan aikin da sunan cewa wai kawai Ana ce maka annabi ya ce, kana cewa wani ya faɗa daban. A aji maganan kowa a bi ta annabi. Ai su suka taimaka ka fahimci magana annabi. In ba haka ba, in aka bar mu yan bar na iyan zamani, to kawai mutum ne zai tsaya daga kanshi kawai, idan yayi ya kasa haɗawa sai ce kai cikin hadisan da ni ban yarda da ɗaya ba. Mafita shi kenan. Ya kare ta annabi alaihi salatu wassalam. Amma su da yake da ilimi cikakke tare da su, idan annabi ya faɗi magana, na farko dai tun daga zamanin sahabbai abin da ya biyo baya, mutum ɗaya da yake shakku cikin duk abin da annabi ya faɗa. Komai annabi ya faɗa sun tabbata wannan maganar gaskiya ne, ba muhallin kokonto. Kokwanton su guri ɗaya ne, ya dai tabbata annabin ya faɗa. Duk da zaka jana cewa hadisi sahihi, hadisi da'ifi, ba maganan annabin ake auna ba, a'a, ingancin danganta zancen da annabi. In dai ya tabbata annabi ya faɗa, ba su da kokonto. Amma shin ya tabbata ya faɗan? Duk in ka jance hadisi da'ifi, anan ne yake aiki. An fahimta? Ba wai ana nufin maganar annabin bace da'ifi, a'a. Eh, an ce annabi ya faɗa, amma kar ka tabbatar saboda akwai matsala. Shine ma'anar hadisi da'ifi. Eh, kar ka tabbatar ya faɗa, amma in an tabbatar ya faɗa, ai babu magana. Hadisi ba wai ya je ga annabi ko ga sahabi ya je, malaman mustalar hadisi sun gama aikin su. Duk wani aune aune da kan tabi'i ne abin da ya kasa. Amma duk in akan ya je kan sahabi ya tsira kawai, ya inganta. In dai ya inganta an ji daga bakin sahabi, to ya inganta annabi ya faɗa, kuma dole ya aiki. To tunda haka ne, sai zamana a malamai sun a'auna maganganun da yawa. Gaskiya lokaci ba zai ba mu in yi sharhin bayanan ba. Kara cira ko? To shikenan. Abin da yake nan, wasu daga cikin malaman fikihu, musamman Malikiya da Hanabila. Suwaye Hanabila? Masu bin mazhabar al'imam Ahmad bin Hanbal ko? Sai suka tafi da hadisin innal ma'a tahur la yunajjisuhu shay'un. Sai suka ce duk ruwan da bai canza kala ba, bai canza ɗanɗano ba, bai canza shaƙa ba, wannan ruwan za a iya ibada da shi, sai dai makaruhi. An fahimta? Makaruhi. Me yasa suka faɗi wannan? Sun kalli waɗannan hadisan, ba su yadda su ba. Waɗannan masu da'awan karatu na yanzu ba usulul fiqh wala Allah, su abinda suka ɗauka kawai duk umarni kawai wajibci ne, duk hani kawai haramci ne.
Wannan gaskiya ne.
Ehe, ba su san ba akwai umarni, akwai amur ijabin ko akwai amur nadbin. Akwai umarnin da in yazo dole ake nufi, akwai umarnin da in yazo mustahabbi ne ba dole ba, akwai hanin da in yazo nahayu tahrimin ne, akwai nahayu karahatin. Me matsayin waɗannan duka a cikin addini? In an ce abu haramun ne, shine ma yu'aqabu ala fi'li wa yusabu ala tarkihi. In an ce abu haramun shi duk in kai kana da zunubi, in ka bari kana da lada, haram kenan. Kasan shi makruhi, ma yusabu ala fi'lihi wala yu'aqabu ala tarkihi. Idan ka aikata baka da zunubi, amma idan ka bar shi kana da lada, makruhi kenan. To ka faɗi wannan akasin akan wajibi, akasin haramun, mandubi akasin makruhi. Wasu malaman Shafi'iyya, Hanabila da mu Malikiya sai suka tafi akan haka, makruhi ne idan najasa ta shigi ruwa a yi ibada da wannan ruwan idan bata canza mai kala ko ɗanɗano ko shaƙa ba a wurinmu. Don me? Sun rinjayar da wannan hadisin. A Hanaf, masu bin mazhabar al'imam Abu Hanifa da Shafi'iyya, sai suka ce a'a, ana rabawa. Sai suka kalli hadisin ta fuska guda biyu, sai suka ce duka hadisan ba wanda za a fifita wani akan wani, sai dai ruwan ne za a rarraba. Idan ruwan da yawa ne, to la yunajjisu shay'un in da yawa ne, amma in kaɗan ne, to idan najasa ta shiga tana maida shi najasa ko da bata canza mai kala da ɗanɗano da shaƙa ba a wurinsu ko. To amma menene awon yawan? Kuma shine abin magana.
Su akan kansu suka ce idan mai yawa ne to suna tare da innal ma'a tahurul la yunajjisuhu shay, amma idan kaɗan ne a'a, to a nan kam yana iya najasta, saboda sun kalli hadisin da ya hana a sa hannu da ba a wanke ba a cikin ruwan alwala sai an wanke tukunna a sa. Ai tun da aka hana, menene tun da aka hana? To saboda najasa ne aka hana. Aka ce in kare ya sa bakin shi a cikin kwano a zubda ruwan a wanke, tun da aka ce a zubda dan ya zama najasa. An fahimta? Sai kalli illatu taharimi shine najastar ruwan. Amma Malikiya da Hanabila su ba su kalli illatu tahrim din da wannan ba. Annabi ya hana, suka ce to dan me hana zaton ku? An fahimta? Ai bai faɗi dan me hana ba. Da ya ce idan ɗayan ku ya tashi daga barci kar ya sa hannun shi a ruwan alwallan shi sai ya wanke. Ya ce muku saboda hannun yana da najasa, kuma ya aka sanya hannu a cikin ruwa mai najasa ya zama najasa. Ya gaya muku ne? In ji malaman Malikiya da malaman Hanabila. Ya gaya muku ne? Ya faɗi illatu tahrim? Bai faɗa ba. Sai ce to mun ji bai faɗa ba, ku a gurin ku dan me ya hana? Sai suka ce wannan hanin kawai ta abudiyyan ne, kawai ya hana dan shi Ubangiji ne, ba dan ruwan ya zama najasa ba. An fahimta? Kawai ya hana dan shi Ubangiji ne, ba dan ruwan ya zama najasa ba. Tunda ku haka ne ba najasa ba ne, to wannan hanin sai zama amfani da shi makaruhi, saboda ka'idar amfani da ruwa kawai ɗaharar shi, tsarkin shi kawai ke dibawa kadai. Tunda ku tsarkakakke ne, wannan abin ba najasa ya maida shi ba, to wannan man'in din, hanin wannan kawai ta abudiyyar ne. Kamar idan an ce in kun ce dole duk abin da addini ya ce a yi sai kun faɗi dalilin yin, da aka ce a yi sallah biyar, dan me ya ce a yi sallah biyar? Me hikimar yin sallah biyar? Akwai? Babu. Kawai idan ibada ce wannan umarnin ta abudi ne kawai, babu illa a ciki. Ina ce illa da ma'anar malamin usul fiqi da Hausa, in mun ce illa wai matsala ake gani ko wani abu da yake. To idan an ce illa, wani abu mai kaman dai dalili ko sababi haka, wajen ta'arifin shi dai suna da abin da suke bashi ta'arifi sosai, sai in an shiga cikin ilimin usul fiqi za a gane wannan. So da Allah ya ce ayi azumi 30 ko na wata guda a Ramadan, me yasa yake banci Ramadan? Kawai ya ce kawai in ka samu iko kai azumi 30 mana a lokacin da ga dama. Me yasa yake banci Ramadan? Me hikima na keɓantar Ramadan? Babu. Ta'abbudi, ibada ce kawai. So da haka sai ka ce wannan hanin ma ba dan yana da illa ba ne, tunda annabi ya ce innal ma'a tahur la yunajjisuhu shay'un, to wannan abun ba dan illa ba ne ba, a'a, kawai umarni ne. To kuma umarnin ma ba wajibi ba ne ba, ko kuma hanin ba tahrim ba ne, kawai nahi karahatin ne. An fahimci wannan? To su kuma waɗancan Shafi'iyya da Hanaf da suka ce a'a, duka hadisan za su yi aiki, ba ɗaya da za a ji. Kuma su sun gano abin da ya sa hadisin nan ya ce kar a yi alwala da wannan ruwan da aka sa wa hannu, ko kar a sa hannu a cikin wannan ruwan sai an wanke, kawai najastawa ne. Kare da ya sa bakin shi kawai najastawa ne. An fahimta? Sai aka ce to ya za ku haɗa hadisan? Suka ce mun haɗa hadisan ai, kawai bambanci ne akan ruwa da yawa da ruwa kaɗan. Ruwa da yawa baya najastuwa sai in abin da ya shige shi ya canza mai ɗanɗano ko launi ko kala. Saboda shi wannan hadisi ne ƙarara, ko da yake shi kanshi hadisin idan mun zo karatun shi za mu ji fassarar da malamai suka yi mar, ko ta inda sai kalle shi, dan cewa lam yahmil al-khabasa. A Hanaf suka ce kaji shi hadisin na farko ma muttaribi ne. Za mu yi magana akan hadisi muttarib idan wannan wato hadisin da a cikin matanin nashi ma akwai saɓani. Wani hadisin ya ce idan ruwa ya kai salasatu kilalin, in ya kai tulu uku. Wani hadisin ya ce in ya kai tulu biyu. Wani hadisin ya ce in ya kai tulu ɗaya. To ne za mu ɗauka? Saboda haka cikin matanin hadisi akwai ittirabi. Sannan lam yahmil khabasa, me ake nufi da lam yahmil khabasa? Baya ɗaukar najasa. Ma'ana baya ɗauka kenan da an sanya mai ya najasa saboda ba da ikon ɗaukar najasa, kawai duk abin da ya shiga zama najasa. Ko kuwa baya ɗaukar najasa shine ko me aka sa mai ba zai ɗauka ba, kamar ba a yi ba. Ko za mu yi magana akan wannan idan mun zo kan hadisin. To idan muka kalli wannan sai a ce to me haddin ruwan, yawan shi? Kun ce kaɗan, eh, to wanne ne ruwa kaɗan wanda zai ɗauna najasa? A nan ma sai suka samu saɓani su biyu, malaman Hanafiya a Hanaf. Su ma tsakanin malaminsu da almajirai sai aka samu saɓani akan kansu a mazhabarsu. Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa sai ya ce ma'aunin ruwa da ake gane mai yawa da kaɗan shine Ruwan da idan ka tsaya daga nan ka girgiza shi, ka sa hannunka ko ka shiga ka kaɗa shi daga nan bakin gaɓa shi ta kudu misali, ka ajiye shi a wani mazubi, ga konar kudu, ga ta arewa, ga ta gabas, ga ta yamma misali, sai ka koma daga ɓangaren kudu sai ka sa hannunka ka karkaɗa, in dai ƙarshen ruwan daga can arewa bai motsa ba, to wannan ruwan yana da yawa. So da haka shi ba zai najastu ba sai in ya canza kala ko ɗanɗano ko na abu. Amma inda ka taɓa nan gefe, ƙarshen gefen ma ya motsa, to wannan ruwan kaɗan ne. So da ko najasa kaɗan ta shiga za ta ɓata shi. Fahimta su kenan. Wasu daga cikin almajirai suka ce a'a, kawai in dai mazubin ruwan faɗin shi ya kai zira'i 10, tsawon shi ya kai zira'i 10, to yana da yawa, amma in ƙasa da haka ne kaɗan ne. Sai malaman Shafi'iyya suka ce ya kuke wahala, ga hadisi ƙarara, idan ruwa ya kai ƙulla biyu baya ɗaukar najasa. Shine sai suka ba su raddi da cewa to ai hadisin mutarib ne, ai akwai ittirabi a cikin matanin. Kun ce wata ruwayar ta ce tuli biyu, wata ruwayar ta ce tulu ɗaya, wata ruwayar ta ce tulu uku, wanne ne abin ɗauka? Saboda haka duka hadisin mu aje shi saboda akwai ittirabi, ba zai zame mana ma'auni ba, saboda ba nasi ba ne ƙarara, tun da an samu bai ma cikin sahih, bai cikin sahih, saboda hadisi mutarib yana cikin anwa'u al-ahadith da'ifa ko. To wannan dai kenan a gurguje. So abinda nake so mu kalla shine ijtihadin malaman nan da yanda suke kallon zantukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aikin da suke yi yayi daidai da mu yanzu in aka zo haka. Shi yasa zaka isa tafan haka suna karantawa suna fassarawa a yanda suka fahimta, zaka fahimci cewa su kansu idan wani abun yayo musu tsinki za su rasa yanda za su haɗa. Sai ka ji malami ya ce maka ai hadisi a Bulugul Maram ya saba da fitowar Malikiya, saboda haka a aje ta Maliku a ɗau wannan. Baka san aikin da yawa hadisin ba kafin kai ka same shi, ya biyo ta kan shi. Na faɗa wani program da muka yi da DITV, na ce matsalan da ake faruwa shine waɗannan masu karambanin nan, mutum hadisi ɗaya zai karanta ko biyu a cikin babi guda sai ya hukunci da wannan. Amma waɗancan malaman magabata duk hadisin da ya magana akan wannan matsalar sai da suka karanta shi kuma suka haɗa, da ƙarshe sai suka tatsi wani hukunci. Lalla wancan da wannan za su yi daidai? Dole abin da wannan zai faɗa ya fi dacewa na wancan ya zama kuskure, saboda shi hadisi ɗaya kawai ya samu, bai san wannan hadisin am ne yana buƙatar khas abin da zai khasashe shi, mutlaq ne yana buƙatar abin da zai ƙayyade shi, shin wala Allah ma nasikh ne ko mansukh ko da sauransu. So irin waɗannan dai su ne kamata mu kalla. Allah ya saka magabatan mu sun yi ƙoƙari matuƙa.
Allah saka musu da alkhairi.
Wannan kamar yadda na faɗa tun a muƙaddimar littafin, kar mu ɗauki littafin nan a matsayin kawai yanzu a cikin wannan babin kawai in muka kalla, in muka ce kawai duk abin da hadisin ya zo za mu ɗauki shi akan zahirin shi mu yi aiki, to ya za mu haɗa waɗannan hadisai? Ya za mu haɗa wannan hadisai? To waɗance su misali kamar su Shafi'iyya har wayo an musu wata tambaya akan cewa to da kuke wannan maganar, a kun dogara da hadisin ruwa idan kaɗan ne yana najasta ko? Saboda hadisin wancan na cewa kar mutum ya ɗauki, kar mutum ya yi bawali a cikin ruwan da baya gudana ya shiga ya wanka, kun ɗauki wannan a matsayin najasa ne ko? Saboda kaɗan ne. Hadisin da ya maganan kare ya sanya ruwa a bakin shi ya sa ya walwala harshen shi a cikin ruwa a zubda, kun ce dan najasa ne, ruwan dan kaɗan ne. Sa hannun da ba a wanke ba da aka falka daga barci a cikin ruwan alwala, kun ce an hana saboda in ya shiga ya zama najasa. An fahimta tambayan da irin malamanmu na Malikiya misali suka yi musu. To me za ku ce da hadisin da balaraban ƙauye ya yi fitsari amma guga ɗaya na ruwa tak ya tsarkake wannan najasar? Ya za ku haɗa wannan? Suka ce ai abin a fili yake. Wannan abin da ya sa muka gane najasar ne saboda najasar ta zo ta iske ruwan, shi kuma wancan ruwan ne ya iske najasar.
Wannan gaskiya.
Akwai bambanci a wurin. Dan Allah mu kalli abin da dukka, mu kalli abin da dukka. Suka ce mu a wurinmu kawai ruwa da bawali sun haɗu ko, so da haka najasa da mai tsarki sun haɗu shikenan. Amma suka ce a'a, kai amfani da hankalinka zaka san akwai bambanci tsakanin ruwan da najasa ta iske da najasar da ruwa ta iske. Aka ce to ku bambanta mana. Sai ce idan ruwan yana tsaye ko yana kwance najasa ta zo ta iske, za ta yi sarayani a cikin shi gaba ɗaya.
Wannan gaskiya.
Sai ce amma idan najasar ce a wurin, ruwa kaɗan zai yi tsarkake ta. Aka ce dan me? Sai ce yanzu ka kaddara najasar haka kana zubawa tana, duk ruwan da ya sauka akan wannan abu mai najasa zai tafi da wani sashen najasar. An fahimta? Kana zubawa najasar na tafiya tare da ruwan da ka zuba. Sai ce ba da daɗewa ba ruwan ƙarshe da zai sauka zai iske ba najasar, wancan na farko farkon da ya tafi da najasar ta ƙare. Da bambanci, haka suka ce, da bambanci, da bambanci tsakanin ruwan da najasa ta iske da wanda ya iske najasa. In ruwan ya iske najasar, to ko kaɗan ne na iya tsarkake ta. Yamma idan najasar ta iske ruwan, to idan ruwan ba mai yawa ba ne tana iya illata shi, tana najasta shi. Ka ji fiqhunsu a wannan ko. So wannan dai shine ta haka suke kallon nasoshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce nasoshin na Qur'ani da hadisi, ko in ce dalilai. Dan wani lokacin muna magana, muna dan hada karatun da mustalal hadis a wannan usul fiqh. Na faɗi wata kalman za a ɗauka ta, wasu za su ɗauka da ma'ananta na usul fiqh nake faɗa. So waɗansu sukan kalli dalilai haka, malaman mu magabata Allah ya saka musu da alkhairi suke kallon dalilai. Abin da yasa na bassada wannan mas'alar a yau, saboda shimfiɗa ce muke cikin karatu. So dan kar wani wata rana ya san wannan abun kaza ne a malikiya, a fiqhun malikiya, sai ya ji wani hadisi ya zo ya ci karo da wannan hadisin, ko sai ya ɗauka irin da'awar waɗancan mutanen da ba su fahimci addini da kyau ba, ce ai annabi ya ce, ai sai a ajana Malik kawai a ɗauki na annabi. To ku kalli irin aikin da suke kafin su zartar da hukunci, sai sun kalli hadisa duka.
Ai da babu su akan da kowa halaka dai.
Wallahi, wallahi, wallahi. Aka kalla wannan ne dalilin da ya sanya da'awar a aje fikirar ko majahudin da magabatan nan suka yi, illar da ke ciki tana da yawa. Na farko, yana daga dalilan da ya sanya waɗansu suka zama yan kalakato. Kawai da sun kalli hadisan suka sun kasa haɗa su ce kai duka ma ƙarya ne, annabi ya faɗa ba. Wannan tuka da warware ya za a yi a ce annabi ya faɗa ko ƙarya ne ma ba wani hadisi kawai. Ɗaya kenan. Wasu kuma sai koma da'awa irin ta Abdul Jabbar, ta zagin sahabbai, shi ka rasa ma ba sahabbai ba, malaman riwaya, ka rasa ma shi kalakato ke ko shi a kome ba wanda zai. To wasu ma sai su fara da'awa da wannan, irin su wasu mufakkirun, irin mustashriqun, duk sun kalli waɗannan abubuwan sun yi sharrance sharrance, ba dan da magabatanmu sun yi rubuce rubuce ba da sun dilmiyar da mutane da yawa. So gaskiya ina ƙara jan hankalin mutane a mai da hankali ƙwarai da fatoyin malaman da na fiƙi. Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi abin da ka faɗa ne malam Gali, ba dan da su ba da an halaka. Wallahi dan ba za mu iya riskar zantukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu haɗa maganganu. Yanzu misalin da zan bayar, idan ka ce kai duk abin da annabi ya faɗa shi kaɗai zaka ɗauka, ba za ka ɗauki maganan wani daga cikin a'imma ba. To wai yanzu zantukan da annabi ya faɗa ma duka ne suka zo maka kai dan wannan zamanin? Al-Imam al-Bukhari ya haddace hadisi sahihi aƙalla 600,000 zuwa 700,000 hadisi sahihi, ya ce da'ifai ku suna da yawa wanda ya haddace da ka. Da Allah nawa ya rubuta a littafin shi? Ko 9,000 bai wuce ba. In ka fidda mukarrarat ma ko 4,000 bai kai ba, ko biyu ne dan wani abu in ba mukarrarat. Da Allah ya haddace muƙaddarar lissafi na ƙasa 600,000 sahihi, ya haddace duka zancen manzo Allah, sai ya rubuta mana muƙaddara 3,000. Da Allah a 600,000 an fidda 3,000, nawa aka rage? An rage 597,000. Wannan dubu tisa'in, dubu ɗari, 597,000 ba zancen wani ba ne, zancen annabi ne. Dala da wanda muka samu da wanda ya bace mana, wanne ya fi yawa? Ana ma iya kwatantawa? To su waɗancan malaman Bukhari ne, ko ma in ce malaman malaman shi. Dala a gurin wasu shi Bukharin ya samu waɗannan hadisan? A wurinsu, sai da suka biyo ta kan wannan hadisan sannan Bukhari ma ya samu har ya iya haddace 600. Dala shi a 600 ya riƙe mana uku ya aji mana. Kana zaton ko duk abin da waɗancan ne suka haddace shi kuma ya samu? Ashe a wanda ya samu ma shi ma ya rage wani abu wanda bai samu ba. Imam Malik lokacin da ya muwaɗa ko Abul Mansur Safah, ina zato shine in ban samu ruɗuwa ba ko mantuwa, ya kira shi da ya ga muwaɗa ce kai wannan littafi yadda ya haɗa hukuncin addini, ka ban dama ni ne shugaban ƙasa na dukkan musulmin duniya, in yi doka kowane musulmi ya aiki da muwaɗa a duk inda yake a duniya, ya ta zama doka ƙa'ida.
Kamar yadda Qur'ani zama dole ayi aiki da shi, to a zantukan Annabi ayi aiki da Muwadda dole. Me Imam Malik ya faɗa masa? Ya ce a'a. Sai ce ai bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai da yawa ba su zauna guri ɗaya ba, ai wancan ya tafi can, wancan ya tafi can, wancan ya tafi can. Abinda wannan ya ji daga Annabi ya tafi, mu ba mu same shi tunda mu ba mu bi shi muka ji ba. So da haka mu iya wanda muka zauna da su ne na sahabbai a Madina muka sassamu. Amma ai su ma kila wani ya ji zancen Annabi da wannan da ke Madina bai ji ba, shi ko ya tafi yana Sham. So da haka abinda zai faɗa da ya ji daga Annabi daban da abinda namu ya ji. Wani da ya ji yanzu baya nan, ya tafi yana Makka, wani ya tafi yana Iraki, ni kuma na wanda suka zauna a Madina na samu. An fahimta? Ka ji batun zamanin wancan zamanin tabi'ai, karni na biyu ko tabi'u tabi'in, karni na biyu, dan baya cikin tabi'ai Imam Malik, ko yana cikin tabi'u tabi'in. To izan su da suka yi wannan hukunce-hukuncen duk sai da suka san waɗannan hadisan duka. Mu kuma fa kala ce da za a ce kala. Yau dukkan littafan hadisin da aka rubuta kakkaf, in aka haɗa ka aka ce ka kawo hadisi 50,000 na Annabi, ba za ka samu ba. Mukarrarat ba za ka samu ba. Sai a ce maka a cikin Bukhari akwai hadisi kusan dubu kaza, ko nawa ne da mukarrarat ɗin shi gaba ya kai 7,000? Eh, 9,000 ko? A Muslim nawa ne? Amma ba za ka gane cewa sai a ce maka misali a Muslim akwai 9,000 misali, a Bukhari akwai 9,000 misali, misali nake yi. In ka hada sai ka ce ai a Bukhari da Muslim kawai akwai hadisi 18,000, ko an barka a baya. Kusan mafi yawan waɗanda ke Bukhari akwai su a Muslim, maimaici ne. Kuma mafi yawan waɗannan na Bukharin da aka ce ma 9,000 duk maimaita su ne riƙa yi, ba su kai 3,000 ba in ka tsage suka fidda ba maimaici. Ashe in ka haɗa Bukhari da Muslim ba za ka samu hadisi 5,000 ba. Duk yawan abin da ka samu a lamba, a hakika ba su kai biyar ba. An fahimci wannan? To an taɓa tambayar Imam Ahmad ibn Hanbal, mutumin da ya haddace hadisi 100,000 yana iya yin fatawa a addini? Sai ta da hadisi 100,000 da Allah wa zai wa fatawa addini ne? A yanzu yake koyo ai. Abubuwa da yawa sun bar shi, ya bari sai ya haɗa hancin abubuwan da ya sani sannan ya fara fatawa. Eh, to yanzu babu shi a wannan duniyar yanzu. In ka ce aka ce ka tara littafin hadisai, ashe izan ya kusata a ce in muka ɗauki irin wannan ka'idar tasu, ya kamata a ce yanzu ma an daina fatawa.
Wannan gaskiya.
Misali ko? To ba za a daina ba, saboda iya abin da gare mu Allah ya saka musu da alkhairi, kusan duk abin da muke bukatan sun haɗo. Kusan abin da suka tafi da shi din zaka iske ba yadda ba a da buƙata mai yawa, ko ba wato tsayuwar musulunci ba ta da dangantaka da shi. Misali a ce da babu musuluncin zai durƙushe, a'a, duk kusan abin da musuluncin zai tafi da shi sun tattaro mana, Allah ya saka musu da alkhairi. Gano tattaro mana ma mafi muhimmancin wanda musuluncin ba zai yi ba sai da shi kaɗai, wannan baiwa ce kuma ƙoƙari ne daga wurin su. Allah ya datar da su, Allah ya ba mu albarkar su. Wannan dai shine abin da maganganun da yawa da faɗi, kuma ina sha'awan faɗaɗa irin wannan zancen a wannan zamanin da muke ciki, saboda haɗarin da ake fuskanta. Mutum yanzu wallahi akwai waɗanda zaka ji suna jayayya da abin da Imam Malik ya faɗa a Bulugul Maram ɗin ma ba su kai hadisi na 50 ba, wajen hadisi 500,000 da wani abu ke cikin Bulugul Maram ko. Wallahi masu rigiman nan, mutumin da zai ce maka ya karance Bulugul Maram duka ba su da yawa, su ne yan kaɗan. Kar ka yi magana sai Bukhari ko wani abu.
Ai su da mun kusan kawai su a haka suke gani da kayan magana ni Annabi ya ce kawai.
Bawa Allah. Eh, to amma
Yanzu aka ɗauki wannan hujja ta wannan hadisan na ruwa, ka kawo wannan magana, wancan yana da wancan.
Kuma duka Annabi ya faɗa.
Kaga abun ba zai yi ba.
Duka Annabi ya faɗa kuma. Ko? So wannan shine abin da ya kamata mu kalla, a riko da waɗannan mazajen. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah saka musu alkhairi. Amin. Amin.
Zan ci kasa da kissar wani mutum ya je tambayi wani malami wata fatawa.
Na'am.
Sai malamin ya ce in baka amsa da zancen Annabi ko in baka amsa da zancen Imam Malik? Sai wannan mai tambayar, Allah ya sa mai hankali ne, ya fahimci addini, sai ce ka bani amsa da zancen Imam Malik. Sai malamin ya ce abin mamaki, a aje zancen Annabi a baka amsa da zancen Imam Malik? Sai ce ba aje zancen Annabi ba ne, ni ban zaɓi a aje zancen Annabi don magana Imam Malik ba. Abin da yasa na ce ka ban amsa da zancen Imam Malik shine idan na ce ka bani amsa da zancen Annabi ka bar na Malik, to za ka bani amsa da zancen Annabi a yadda ka fahimta kai. Amma in na ce ka ban amsa da zancen Imam Malik, na san za ka ban amsa ne da zancen Annabi a yadda Imam Malik ya fahimci zancen.
Babu gargada.
So da haka da in ɗau zancen Annabi a yadda ka fahimta, ƙara in ɗau zancen Annabi a yadda Imam Malik ya fahimta, sai na fi dacewa. Shi yasa na ce ka ajana Annabin ka bani na Malik. Mai hankali haka yake kallon abun.
Amma wanda ba mai hankali ba, an riga an juya kwakwalwar shi. A kai, ai annabi ko annabi a fahimtarwa, a fahimtar mai hadisi ɗaya shi ne abin da ya kamata mu kalla. Allah ya mana muwafaka. Ban san ko da tambaya ba, lokaci ya ja sosai, kusa awa ɗaya. Inda mai tambaya sai ya tambaya, babu sai mai addu'a. Alhamdulillah. Fatiha salatul fatihi. Bismillahir rahmanir